Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV.
Uwargidan Shugaban Najeriya Remi Tinubu ta jagoranci tawagar da ta haɗa da matan gwamnoni, matan ministoci da ma wasu 'yan majalisar dattawa da na wakilai da sauransu domin kai wa iyalan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ziyarar ta'aziyya. Sun kai ziyarar ne ranar Asabar a gidan marigayin da ke Daura. To a nan kuma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya bayyana cewa aƙalla gwamnoni da 18 da ke mulki a halin yanzu suke ƙarƙashin bincike daga hukumar. Ya bayyana haka ne a wani taron wayar da kai da ke gudana a Lagos a ranar Juma'a. A cewarsa, yanzu haka ina gudanar da bincike akan wasu gwamnoni 18 masu ci, idan suka sauka daga mulki za mu ɗauki mataki na gaba. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriyya Dauda Lawal, ta zama sakatariyar ƙungiyar matan gwamnoni masu fafutukar yaƙi da cutar daji wato First Ladies Against Cancer. Wannan naɗin ya biyo bayan amincewar sauran mambobin ƙungiyar bisa la'akari da ƙwazon Hajiya Huriyya ta nuna a fannonin kiwon lafiya da wayar da kai akan cutar kansa. Daga ƙetare kuma, Firaministan ƙasar Sin Li Qiang ya buƙaci ƙara azamar gudanar da manyan ayyuka a ƙasa, babban matakin inganci da sa ƙaimi game da bunƙasar tattalin arziki da zamantakewa da kyautata jin daɗin jama'ar ƙabilu daban-daban. Daga fagen wasanni kuma, Manchester City ta yi wa James McAtee farashi. Leeds United ta shiga neman kuɗin ɗan wasan Fulham Rodrigo Muniz. Manchester United na son ƙara ɗauko sababbin 'yan wasa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, suna na Saudat Muhammad nake cewa bisalam.